Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun karkanta da kwacin samun shirin. Subhanallah, idan Mansura Isa ta jefa kanta cikin matsalar da ba za ta iya fitar da kanta ba. Kamar da kwanaki bayan muka kawo muku bidiyon Mansura Isa da ta bayyana wani al'amari da ya ɗauki hankalin mutane. Dai da wasu ƙananan yara mata ke yin maɗigo a makarantar gwamnati a jihar Kano, inda a junansu suke lalata da junansu. Mansura Isa ta bayyana cewa ɗaya daga cikin ɗalibar makarantar ce ta fallasa abin, inda ta kama ta tana faɗa abokiyarta su zo ta yi mata sokin, wadda yawancin mutane sun san abin da ake nufi da wannan kalmar. Mansura Isa ta ji mamakin abin da ke fitowa daga bakin wannan yarinyar. Inda suka matsa yarinyar sai ta bayyana cewar suna da wani ƙungiya ne na mata biyar namiji guda ɗaya. A wannan ƙungiyar suna amfani da junansu ne don biya kansu buƙatu. Da Mansura Isa ta yi wannan bidiyon da zimmar saƙonta ya isa kunnen mai girma gwamnan Kano, Abba Kabir Yusuf. Da ai gaggawa ɗaukar mataki tare da daƙile wannan annobar, sai ƙungiyar Hisba ta shiga bincike. Har aka kai wannan yarinyar asibiti don tabbatar da maganar Mansura Isa gaskiya ce ko shirin. Sai da bayan binciken da hukumar Hisba ta yi na jihar Kano sun karyata batun, inda shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Daura, ya bayyana cewa cikin yarinyar da ake zargi da maɗigo har asibiti, kuma rahoton asibiti ya tabbatar da cewa yarinyar babu abin da suka gani a gabanta. In ban manta ba, Mansura Isa ta bayyana cewa gaban yarinyar ya fara samun matsala ta dalilin wannan annobar da suke aikata a makaranta. Inda take kira ga iyaye da suna duba gaban 'ya'yansu domin hakan zai ba su damar sanin abin da 'ya'yansu suke yi in ba sa tare da su. Dalilin haka ya samu taimakiyar Daura ta sa aka kira Mansura Isa domin ta jinya kalaman da ta yi a social media don wanke waɗannan yaran da kuma hukumar makarantar daga zargin yin wannan ɗanyen aikin. Amma Mansura Isa ta gaza fitowa da wanke waɗannan yaran. Amma a tattauna da Freedom Radio suka yi da Mansura ta bayyana cewa canza zancen aka yi don kare makarantar daga wannan zargi. Amma rahoton asibiti ya tabbatar da wannan yarinyar ana wannan ɗanyen aikin da ita. Kuma ta yi hakan ne don daƙile wannan annobar a makarantar. Duk da kasancewar har yanzu bata ambaci sunan makarantar da ake wannan ɗanyen aikin ba. A bidiyon da muka kawo muku a baya, za ku je da Mansura Isa ta bayyana wannan yarinyar da ake abin da ita, mareniya ce, ba ta da iyaye. Sai dai Hisba ta karyata batun, inda su ma iyayen yarinyar suka bi jirge da zummar sai an bi musu haƙƙin ɓata sunan 'yarsu da aka yi, da kuma bayyana ta a matsayin mareniya da Mansura Isa ta yi. Subhanallah, a wannan gabar mutane ke ta nazarin shin tsakanin Mansura Isa da hukumar Hisba waye mai gaskiya? Shin an yi hakan ne don kar sunan makarantar da na yaran ya ɓaci ne? Ko kuma Mansura Isa ta yi hakan ne don janyo cece-kuce a kafar sadarwa? Amma me ribar ta idan ta ɓata sunan yaran da na makarantar? Da fatan Allah ya bayyana gaskiya a wannan al'amari.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.